بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 25 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 6 da watan 12 watan Disamba miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a rana ta Talata bayan sallar magariba zuwa sallar Isha a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birnin na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma shi yake zamantowa darasi na 147 a jerin darussan tafsirin Alƙur'anin mako da muke gabatarwa. Kana shine darasi na 46 a cikin sura ta uku, Suratu Ali Imran, wanda a satin da ya gabata mun so mu fassara aya ta 152, wanda yau za mu ƙarasa karatun wannan ayar, kana kuma mu ƙara da aya ta 153 in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a duniya da alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wanye lafiya. Arama aya ta 152, sai Allah ya ce wala qad sadaqakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wala qad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum 'anhum liyabtaliyakum wa laqad 'afa 'ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Allah ya ce ولقد صدقكم الله, Hakikan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar muku alkawalinku. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cika muku alkawalinku ta yin nasara. Iz tahussunahum bi idnihi, lokacin da kuke yaƙar su, kuke yaƙar kafirai a farko farkon a safiyar ranar Uhud, kuna kashe su kashi ba ƙaƙautawa. Hatta idza fashiltum, kuke da galaba da cin nasara har zuwa lokacin da kuka samu samun saɓani na rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya da junanku cikin al'amari, wa asaitum, kuma kuka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bisa umarnin da yayi gare ku, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abun da kuke ƙauna na cin nasara da kuma ganima. Minkum man yuridu duniya, jama'ar su rabu guda biyu, ɓangare ɗaya manufarsu duniya ce ba Allah ba, ma'ana manufarsu samun ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah, kana kuma wasu daga ciki manufarsu shine Allah subhanahu wata'ala, wanda a wannan daidai wannan gabar muka kwana. Kalmar minkum man yuridu duniya, masu ce ba shakka wannan munafikai ne daga cikin mutane suka fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a ranar Uhud. Kasantuwar Madina da annabin Allah ya rayu a ciki, ya rayu da mutane guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a Makka mutane guda biyu yake rayuwa da su, musulmai da kuma mushrikai. Lokacin da ya dawo Madina sai al'amarin ya karu, ga musulmai ga mushrikai kuma ga munafikai. To mushrikan ba su wahalar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kamar yadda munafikai suka wahalar da annabin Allah. Zuwan annabin Allah a Madina, wannan ya sanya munafikai suka zo suka tafi tare da manzon Allah da niyyar sun musulunta, amma a zuciya ba haka ba ne. To an fito da su a yaƙin, an fito da su a yaƙin. Kan kuma fa Abdullahi dan Ubayy dan Salul ya janye wasu sahabbansa. Wannan kuma bai hana ba waɗanda suka je kuma aka samu rabuwar kai daga cikin su, sai zamanto wasu manufarsu dai sun tafi ne ba dan watan litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan dai kalmar Allah ta zamanto a sama, ba shi ba ne nuhin su. Nuhin su shine abin da za a samu na duniya, wanda har yanzu mutane idan za ka yi tafiya da mutane ba shakka mutane sun rabu kashi-kashi. Akwai wanda zai tafi tare da kai manufarsa kawai Allah ne, yana tafi ne da kai da zuciya guda ɗaya, manufarsa shine cin nasarar addini. Akwai da kuma a'a, suna tafi tare da kai ne don manufa ta abin da za su samu. Daga lokacin da suka rasa wannan abin da suke nema, to za su bar kai ne zuwa neman abin da suke da buƙatar. Ina fatar mun fahimta. To wannan rayuwar damun tintin haka ake rayuwa, tintin haka ake rayuwa. Allah ce daga cikin ku kuma akwai masu son lahira. To miye son duniya? Minkum may yuridu dunya, miye ma'anar son duniya? Malamai suka ce son duniya huwa ta'alluqu shadid bi manahijiha wa shahawatiha wa muladhatiha lidarajatin yunsa biha al-akhirah. Shine mutun ya ratayu, ya zamanto yana da alaka da kawar duniya da shawar duniya da ababe na more rayuwa na duniya ta matakin da zai sanya ya manta da lahira. Abinda ake ni da son duniya shine mutum ya kulla zuciyarsa da ƙawa ta duniya, son ƙawa, a gina babban gida, a gina babban giznar, a gina a sa babban yaji, a hau babbar mota, a aure mata kala-kala, a yi duk abin da za a yi, amma kuma wannan abin ya mantar da shi lahira. Ba lai ba ne ka so abin da yake na duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladina amanu. Kaso duniya kai kawa ba illa bace, kai kawa ba illa bace, ba laihi. Abin da yake illa shine alfahari. To son duniya shine mutum ya rudu da kyalkyalin duniya da more rayuwar duniyar ta matakin da zai manta da lahira gaba ɗaya, har ya zamanto yana yin abin da yake rushe lahirarsa. To shi ake kira son duniya. To me yake kawo son duniya a rayuwa, inji malamai?
Ababen da ke jayo mutum ya afka cikin son duniya suna da yawa. Daga ciki akwai alfitratu wan nash'a, ɗabi'a. Dama Allah ya ɗabi'anci ɗan annabi Adam akan haka. Ɗan Adam duk yadda mutum yake, to duniyar nan tana birgasa. Shi yasa Allah yake ta buga mana misali don mu gane rayuwar duniya cewa ba gida ba ne matabbaci. Kamathali ghaythin ya'jaba al-kuffara nabata thumma yahiju fatarahu musfarra. Haka duniya take, ba ta dawwama. To fitra, ɗabi'a ta rayuwa, mutum yana son ya sa abu mai kyawo, yana son ya kwanta gida mai kyau, yana son ya hau mota mai kyau, yana son ya yi kaza, yana son ya yi kaza. Wannan ba illa ba ce, ɗabi'a ce. To ɗabi'ar idan mutum baya control kinta, sai ta kai sa zuwa ga mahalaka. Wani daga cikin abin da ke sanya mutum ya zama tura son duniya da kuma son tabbatuwa, mutum ya ji baya tunanin ma mutuwa, yana son tabbatuwa da kuma more abin da ke ciki, more abin da ke ciki. Idan mutum ya zama tura cikin jin daɗi a koda yaushe, sai zama to ya ma manta da abin da ke gabansa na alkiyama. Abu na biyu da yake sanya mutum ya so duniya so na fita hankali shine tulul amal, dogon guri. Dan abu kaɗan ni baya wadatar da mutum. Jikar ka 10, jika 100, miliyan 1 da Allah ya baka, sai ji a'a, bata ishe sa ba. Gani nake a tunda wane ya gina kaza, to ni ma sai na yi, tunda wane yayi kaza, ni ma sai na yi. Sai mutum ya sanya wa kansa gurace gurace, alhali taskar arzikinka daban, nasa daban. Abinda Allah ya kaddara ka samu daban, abin da Allah ya kaddara ya samu daban. Neman ku ba ɗai ba ne, ba yadda za ka yi abin da zai yi, saboda Allah ya tsara al'amarin daban-daban, don ba ka kake tsarawa ba. To son dogon guri na rayuwa yana sanya mutum son duniya, sai ya manta da lahira. Ƙoƙarin ya cimma wani, baya dubin wanda ke bayansa. Bisa wannan ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sake cewa: "Unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum." Idan zaka duba bisa ni'ima da Allah ya mutane, to ka dinga kallon wanda ka buro baya. Idan kana ganin kai har da ka izibi 10 ce, izibi 30 ne, to ka tuna fa akwai wanda Fatiha ma bai iya karantawa ba. Ka akwai wanda shi ba ma musulmi ba ne. In kana ganin kai yanzu baka da kodala, to wannan yana da kodalan kuma abincin ya gagare cin. Ka dinga dubin wa ka baro baya. Kana ganin a'a, ai kai gidanka gashi nan gidan laka ne, wace ce, sai ka tunana mutum nawa ne wanda sun haihe ka, ko da aka haihe ka a duniya suna neman kuɗi, har gobe a gidan haya suke rayuwa. Jama'a, mun fahimta? Idan kana son ka gano ni'imar Allah a kanka, kana dubin wannan motar, ai kaza ba niveau kina ba ne, ai ya kamata in kaza. Duba, akwai mutane da ko da aka haihe ka suna hawan keke, kuma har gobe keke suke hawa suna yawo da ita. Jama'a, mun fahimta? Akwai wanda sai yayi wata guda da kwamfule ɗaya, ba da tufafin da zai sanya. Wani gaba ɗaya duka duka tufafinsa a rayuwa duka kwamfule biyar ne. Wani kuma in za aka ce za a nemo tufafi na shiga wari, wallahi bai da su. To ka dinga kallon wanda ka baro baya. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kaka kalli wanda ke sama gare ka. Fa huwa ajdaru alla tadharu ni'matallahi alaikum. Wannan ke sanya mutum baya godiya bisa ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa. Da aka abu na gaba daga cikin abin da ke jayo son duniya shine aljahlu bil akhirah, mutum ya jahilci lahira. Wallahi da ɗan adam ya san irin abin da Allah ya tanada masa a aljanna, duniyan nan ko biyan ka kai baka da alaka da ita. Da mutum ya san irin abin da ake samu gaban Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aljanna, to da abin da ya shafi duniya baka da ma alaka da shi. Jahiltar lahira da mutane suke shi yasa su kulla alaka da duniya. Yanzu duk garin nan babu wanda yake da gida, gidan kansa, gida nasa, wanda za ka ɗauka ka ce ilo 10 ne aka haɗa masa. Duk garin nan babu ilo 10 baka da shi. To amma ka dibi gidanka a aljanna fa, ardu has samawati wal ard, faɗin sama da ƙasa, faɗin sama da ƙasa aka haɗa kai kadai. Kuma duk gatanka a duniya a ƙasar nan dole sai an kama maka facture ta wuta da ta ruwa, ko forage kasa dole sai ka sanya wuta ko kuma ka sa idan sai ka kashe kuɗi. Amma aljanna baka da alaka da Nigelec, baka da alaka da ita. Kuma duk abunka abinci sai ka saya ka aje ko a dinga ka maka.
Aljannan kuma an tanada maka, kuma wallahi da kuɗinka wata ran gashi a gidanka abincin ba ƙare ba, kana jin yunwa, kuma dole ka haƙura a ƙare. Amma ba yadda za a yi kana aljanna ka ji yunwa, wallahi babu shi. Ba yadda za a yi mutum na aljanna ya ji na jin yunwa. Yadda kake da karatu ana ganin ka akramaka Allah, babban malami, kana wa mutane karatu, a gidanka matarka sai ta bata maka dare, sai ta hana ka barci. Wallahi alazim, matarka karaman yari da bata wuce warin diyarka ba, sai ta hana ka barci, ta hana ka natsuwa. Ga ka da kuɗi Allah ya baka, amma sai Allah ya sanya ta hana ka kwanciya, ka kasa barci, ka kasa ka zo sallah, tunani ya maka yawa. Ga ka shugaba cikin al'umma, ana kimanta ka da girmama ka, ga ka da matakan tsaro, jami'an tsaro suna kula da kai, amma ta dinga gasa maka aya a hannu. Amma aljanna ba haka ba ne. Jahiltar lahira da mutane suka yi shi ya sanya suka kulla alaka da duniya. Shi yasa Allah ce bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, ku dai kun fifita rayuwar duniya ce, amma wal akhiratu khairun wa abqa. Abin da ya kamata mutum ya mayarwa da hankali lahira ce, saboda ce mafi dawwama, mafi wanzuwa. Domin duk abin ka duniya da Allah ya laminta maka wata rana dai ko ba komi akwai ababe guda biyu malam, akwai tsuha kuma akwai mutuwa. Akwai tsuha kuma akwai mutuwa. Amma a alƙiyama ba wannan, ba tsuha kuma ba mutuwa. Shi kansa tsuha, a barka a duniyan nan ka shekara 1000, a barka a tsohonka, wallahi wahala ce, jidali ne malam, jidali ne. Yanzu kaga lacin na shekara 80, shekara 100 a duniya yanzu da zaka dinga fiye da shi, wallahi cikin dana sun da takeici yake, shi gane yake duna mata ashe shi, saboda duk abokanan da aka taso ana rayuwa ba su. An yi abokanai wancan sun tafi cin kasuwa, tun ana tafiya a ƙasa aka koma ci hawan jaki, har aka samu aka fara hawan amalanke, har aka zo ana hawan mota, gashi har aka samu jirage. Yau kuma gashi duk ba wa'annan mutanen, in ya tuno sai shiga cikin damuwa. Amma ba yadda za a yi a daidai da mithqala zarra, minti ɗaya, sakan ɗaya, ba za ka iya shiga cikin damuwa ba a aljanna, ba wannan. To jahiltar aljanna ko lahira yana sanya mutum ya manta ya so duniya ƙwarai. Kana kuma son iyali, son a gyara wa mata da yara yana cikin fitina a duniya. Iya da mata, kuɗi da mata yana cikin, da kuɗi da iyali fitina ce. Innama amwalukum wa auladukum fitna, sai ce wallahu indahu ajrun azim, sai ce fattaqullaha mastata'tum. Allah ce innama amwalukum, sani dai dukiyarku da kuke tarawa, wa amwalukum da kuma ƴaƴanku, fitna. Allah ce fitina ce. Mutum saboda matarsa sai akwai wanda fa saboda matarsa sai je ya sata. Mutum nawa ne aka kai sa gidan kwasu saboda mace? Na'am, mutum nawa ne aka kai gidan kwasu saboda mace? Neman idan ya faranta mata da rai, tana buƙatar ai mata kaza da kaza, ya sanya ya wuce ka'ida aka kai sa gidan kwasu. Mutum nawa ne mutunci sai zube saboda ƙoƙari ya faranta wa matarsa da rai? Mutum nawa ne ake ganin kimarsa da darajarsa cikin al'umman ya gusanye saboda matarsa ko saboda 'ya'yansa? To son ɗiya da kuma son mata, ƙoƙarin faranta musu da rai da kuma son tara dukiya yana cikin abun da ke sa mutum son duniya. Ba ce kai ka so matanka ba, ba ce kai ka so 'ya'yanka ba, kai ka faranta musu, a'a, amma kai zamanto duk yadda zaka so su, san Allah da manzansa yana sama a gare su. Shugaban halitta ke cewa thalathatun man kunna fihi faqad wajada halawatal imani. Ababe guda uku duk wanda ya same su ya samu ɗanɗanon imani. Abubuwa guda uku idan aka wayi gari Allah ya arzita ka da su, annabin Allah ce ka ɗanɗani abin da ake cewa ɗanɗanon imani. Allah ya samu ɗanɗane sa. Ya ce na farin a wayi gari kana son Allah da manzansa akan kowane makhluki a duniya. Daga lokacin da ƙoƙarin faranta wa matarka da rai ya sanya kake ratan sallah, to ka fifita ta akan Allah subhanahu wataala. Daga lokacin da ƙoƙarin ka kawa ‘ya'yanka abinci ya sanya ka koma kana ratan jam'i a masallaci, to ka fifita su akan Allah subhanahu wataala. To mutum nawa ne yanzu yake rasa sallah? Mutum nawa ne yake rasa wata ibada mai tsada cikin ibadu akan ƙoƙarin faranta wa iyalinsa da rai? Kana abu na biyar, in ji malamai, daga cikin abun da ke sanya mutum ya zamanto yana son duniya ta ruɗe sa, akwai al-ghaflatu anil maut. Mutum ya gafala, ya rabkana cewa kamar ba a mutuwa, kamar ya ji kawai ba a mutuwa. Mutum ya rabkana Game da mutuwa, sai ya dinga tsara cewa shi fa yanzu mutuwan nan ba yanzu ba. Ka sa akwai wanda shi ya tsara maka ne lokacin mutuwa. Eh, akwai waɗanda sun tsara wa kawunan su lokacin mutuwa. Don in baka ba arma mutum ya tsara wa kansa lokacin mutuwa, baka tsara wa kanka laihi kuma ka ce sai nan gaba ka gyara, bai yiwuwa. Kaga ka tsara wa kanka lokacin da kamata ka mutu ne, shi ya sanya kake jinkirta wasu ababe zuwa wasu lokuta. Mutum ya ci zalin bayin Allah, yana ganin a akwai lokaci gaba. Kaga mutum sai ya kare ta'addancin sawa al'umma, kuma sai da ya ce wai umra zai tafi da kuɗin bayin Allah. Wallahi baka da umara malam, je ka nemi halalinka, ka gama zaluntar bayin Allah. To da ka rabkana akan tunanin mutuwa, mutum kawai baya sanya kansa cikin layin masu tahiya, sai na jin a ai kamar shi yanzu yake matashi, shekara 30, shekara 25. Kaga ai Allah, annabi ya ce 60 ne au 70. Eh, wai 60 ne au 70, ko uban wa ya ga masa zai 70 a duniya? Ba wanda ka iya ga maka za ka yi 70 a duniya. Da haka tana iya zo muku, la ta'atikum illa baghta, kai tsaye take rawa ita mutuwan nan, kai tsaye. Mutum nawa ne ya mutu bai kwanta ba rashin lafiya? Wai da suka Allah ya silar mutuwar su ba su da rashin lafiya, lafiyar su kalau, suna da yawa, ba sa kilguwa. Eh, ba sa kilguwa. Bal ma da za a tsaya a yi santezikin abun, a auna tsakanin masu mutuwa ta rashin lafiya da masu mutuwa bakta, masu mutuwa kai sun fi yawa. Eh, mutum nawa ne yake jiyar mutum asibiti, wanda ke jiyar sai ya mutu, wanda ake jiyan ya tashi? Mutum ne yake jiyar mutum asibiti, amma sai a wagar shi wanda yake jiyar ya mutu, wanda ake jiyan kuma ya tashi. Haka Allah ya tsara al'amarinsa. Da aka manta mutuwa, mutum ya dinga lisahi cewa wala Allah bayan sallar isha'i kinnan, wala Allah kafin sallar subahin, wala Allah bayan sallar subahin, wala Allah gobe. Kullun da ka dinga program kin mutuwa a rayuwarka, cewa yau ko gobe kana tahiya. Eh, kullun wannan ne ya sanya kaga sahabban annabi su riƙe Allah da kyawu tunanin mutuwa. Su fa ba sa kwana sai da wasiyarsu akan gadansu. Suna yin wasiya duk kwana ku mutum yana rubuta wasiya yana ajewa cewa fa ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Amma mu kuma ganin muke kawai sai ga a ina ganin ta ai yanzu kamata shekara nawa, ina da sauran kwanaki, ina da sauran shekaru a duniya. Sai mutum ya ta ruduwa, sai je kawai an ce kwas ka tafi, shikenan kawai. Allah rufa mana asiri. To Allah ce minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai masu son duniya, wasu kuma suna son alkiyama ne, suna son lahira. Sai Allah ce thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai Allah subhanahu wataala ya sauya su, ya sauya ku, ya juyar da ku akan su, ya dora ku akai. Ma'ana a farkon al'amari, a farkon asafiya ku ke cin nasara, ku musulmai, kuke kashe kafirai, galaba tana a hannunku don tutar kafirai tana ƙasa. Amma sai ce thumma sarrafakum anhum, sai Allah ya sauyar da ku, ya juya al'amarin, reshe ya juye da mujiya, sai ga kafirai sun ci galaba akan musulmai. Annabin Allah ce kasu yi, suka yi. Lokacin Khalid dan Walid, Allah ya gafarta masa, bai musulunta ba, sai suka zagayo da tawagarsa, rundunarsa, suka yi ta suka sanya musulmai a tsaka, sai ga su suna kai musulmai kaya. Allah ce liyabtaliyakum, dan Allah ya jarrabe ku. Sai Allah ya dora su kafirai akai, kan ajima kafirai ke cin nasara. To Allah ya yi wannan ne ya ce liyabtaliyakum. Wannan lamun gun malaman lugha tusamma lamu ta'lil, tana fayyace, tana bayanin dalilin da ya sanya Allah ya dora kafirai akan musulmai. Domin malamai suna cewa Allah na da wani al'amari, duk abin da kaga Allah ya yi hikimatin baligha, akwai hikima a ciki. Duk abin da kaga Allah ya yi, wallahi al'azim akwai ɓoyayyar hikima cikin al'amarin. Abin da kake nema sai kaga baka samu ba, Allah ya hana ka ko? To shi Allah na da dalilin da san ya hana ka. Ko kun bayyana? Abu ne ka nema sai ka samu, akwai hikimar da yasa Allah ya baka. Misali, mutum ne yake neman aure, sai aka ce masa ba a bashi, to akwai hikimar Allah a ciki. Wala Allah kai bawan Allah ne mai ƙoƙari a addini, aurenta zai sanya ka fitar da addininka, to shi kuma Allah yana son ka da alkhairin, sai Allah ya hana maka ita. Ka gana mutumi hikima ce a nan, amma kai baka gano ba. Shi yasa duk abin da kaga ka nema a duniya ka rasa, to Allah ya tsara da wata hikimar, amfaninka ne yasa Allah ya haka nan. Eh, amfaninka yasa Allah ya haka nan. To ita jarabawa daman Allah yana yi dan ya gwada masu imani, dan ya gane su waye mumunai masu haƙuri.
Domin ana son mutum ya zamanto gashi mumuni kuma mai haƙuri, saboda haƙuri yana ƙara wa mai imani kyawu. Haƙuri yana ƙara wa mai imani kyawu. Misalin haƙuri a rayuwar ɗan Annabi Adam kamar tufafi ne da kake sanyawa. Kun fahimta? Tufafi ne da mutum yake sanya yake ado da su. Ga mutum in ba tufafi zai kallo? Jiya yake da girma, yake da martaba da kima cikin mutane, in ba kaya a kansa, dan Allah kake ganin sa? Yanzu mutum babban mutum laccizo da geme da furhura sai ya to da guntuwan da cikin al'umma. Na'am. To misalin haƙuri a jikin mutum kamar misalin kayan da zaka sanya ne. Ka san wasu kayan suna ƙara mutum kwarjini da haiba. Kun gane ko? To haka shine misalin haƙuri in ji malamai. To Allah yana ne dan ya gano suwa yake da haƙuri cikin masu imani, domin mutane kala-kala ne. Shi haƙuri na cikin ɗabi'ar da ya kamata mutum ya ɗabi'antu da shi, ɗabi'antu da ita, musamman a wajen addini. Musamman a wajen addini ana son mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta haƙuri. A masallaci ana kasan kai haƙuri. Shi yasa duk wani aikin Allah da Allah ya ce ayi yana da alaƙa da haƙuri. Sallah in baka da haƙuri baka yin ta. Dan sai ka shayo iska masallaci ka ga liman yayo latti. In baka da haƙuri a ran matsala za a samu. Ka zo ka ga wani gashi nan ya zo masallaci, kana son ka haɗa hasahu da shi yana janyewa, sai ka yi haƙuri. Gashi nan wani zai zo maka yana hamami cikin masallaci, sai ka yi haƙuri. Duka sallah ce ko azumi sai ka yi haƙuri. Ga abinci kana gani amma ka kasa ci, ga matar kana gani ka kasa kusantar ta, sai ka yi haƙuri. Zakka sai ka yi haƙuri. Kuɗi na ga sunan kana gani a ce wannan kuma duka na Allah da kuma ka ba da su kawai. Ka lisa haƙuri, ga su miliyon kin ne ka ɗauka ka miƙa ma wasu haka nan kawai, ba su yi ma aikin komai ba. Wallahi sai kana da haƙuri. Aikin hajji sai kana da haƙuri. In baka da haƙuri baka iyawa. To duk wani abu na ibada a duniya shi da alaƙa, ana buƙatar sai ka haƙuri a cikinsa. Allah ya azurta mu da haƙuri. Idan mutum ya zama to mai haƙuri a rayuwa, to yana samun kusanci da Allah fiye da baka tsammani. Yana samun kusanci da Allah fiye yadda baka tsammani. Shi yasa ake son mutum ya zama to mai haƙuri, ka dinga kau da kai akan wasu al'amurra. To Allah ce liyabtaliyakum, dan Allah ya jarrabe ku, ma'ana Allah ya gano masu haƙuri, ya nuna masu haƙuri a cikin masu imani daga suke masu rauni ne. Sai ya ce wala qad afa ankum. Gabanin wala qad afa ankum, to me yasa Allah yake jarraba bayinsa? Me hikima ta Allah ya jarrabe mutane? Domin ba shakka sai Allah ya jarrabe mutane. Allah na cewa alif lam mim ahsiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin wai kuna tsammani dan dai kun ce kun yi imani, kuna sallah, kuna zuwa wajen wa'azi, kawai a bar ku ba a jarraba ku? Walaqad fatana alladhina min qablikum ko min qablihim. Allah ce mun jarrabe su gabace ku. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibun. Kadhibin. Allah ya kadan dai nuna wal suke masu haƙuri da kuma makareta a ciki. Ashe akwai buƙatar sai kai haƙuri. Yin jarabawa akwai hikima ciki. Jarabawa ta Allah akwai hikima. Masu daga cikin hikima da kuma ibar na jarabawa shine raf'u darajat, raf'u darajatil mu'minina as-sabirin as-sadiqin. Idan Allah ya jarrabe ka kai mai imani sai kai haƙuri, to Allah ya daga darajar ka ne da ita. Kun gane? Idan Allah ya jarrabi mutum da wani al'amari sai ya yi haƙuri bisa wannan jarabawar, to Allah yana ɗaga darajar shi da ita. Bari in baku misali guda ɗaya. Annabin Allah Annabi Ayyuba, shekara 18 Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Shekara 18, duk abin da ya mallaka sai da ya ƙare. Mata suka guje sa, gashi nan komi ya ƙare masa, kuma ga rashin lafiya. Da Allah ya tashi ba da labari a kai sai ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Allah ce kai annabin Allah Annabi Ayyuba akwai haƙuri. Kaga wannan daga daraja ce. Ka dibi ba tun daga zamanin Annabi Ayyuba Allah ke ba da labarinsa, ba a bar labarin ma sai da aka bai wa manzon Allah labarin. Yau Qur'ani shekara 1000 da wani ana karanta inna wajadnahu Sabira. Daraja ce Allah ya daga sa da yi haƙuri, kuma sai Allah ya ce sai muka mai sanya masa da abin da ya fi abin da muka bashi a farko. Mun gane ko? Daga yin haƙuri yana sanya Allah daga darajar mutum.
Allah na ƙara daga darajar mutane ne. Abu na biyu, jarrabawa idan Allah ya jarrabe mutum da ita, daga cikin hikima shine Allah yana fayyace mutane masu imani, masu gaskiya kuma cikin maƙaryata. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Allah yana nuna wa mutane cewa za a gano wani fa da gaske yake. Wallahi duk tahiya ta duniya, in dai aka sa Allah ciki, kuka mai da al'amari da Allah, kuna tafi da mutane, ko kasuwanci ne, harkar karatu ce, harkar duk wata harka ta duniya, in tahiya ta yi tahiya, sai Allah ya nuna maka su wane da wane gaske suke, wane makareta ne. Wallahi duk tahiya ta duniya, malam, tafiya ce ta nuna wa manzon Allah fa cewa fa akwai munafikai a ciki. Tafiya ce ana gano al'amarin. Suka ce ina ana zahi, la tafiru fil harri, ka guje cikin zahi. Da sannu sannu sai Allah yake nuna wa mutane munafikai. To ni da kai ma idan muka ɗabi'antu da ɗabi'a nagartacciya, ba mu nufi kowa da sharri ba a duniya, in muna rayuwa da mutane cikin abokanan mu'amala, tafiya tana nuna mana suwa ne makiya ne, munafikai ne. Wallahi da fili Allah ke nuna maka su, ba sai ka wahala ba. Dare ɗaya sai Allah maka wani fa da wani fa hadaruhum fa, sai Allah ya maka hannunka mai sanda. Wani abu zai yi wanda bai tunani, bai tsammani, sai Allah ya gwada maka cewa fa wani da wani munafikai ne. Ai haka Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu yahkumun ya'malun dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idza ra'aytahum, muhall shahid kenan, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'u liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin salatu humul adu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. To tafiya in kai haƙuri, kai da kaka nufi kowa da shari'a duniya, kun safiyal qalbi, zamanto mai wankakken zuciya, nufi Allah cikin al'amuranka. Duk wanda ke nihinka da shari sai Allah ya nuna maka shi, ko wadin badade ne. To Allah yana daga cikin harka ta jarrabawa, Allah yana yi dan ya jarrabi cewa suwaye na masu gaskiya ko kuma suwaye makaryata. Kana kuma daga cikin hikima ta Allah ya jarrabi mutum akwai takfirul khataya, khatayal mu'minin. Allah yana karkare zunuban masu imani. Jaraba tana sanya Allah ya karkare mutum zurbinsa. Annabin Allah yake cewa mai imani ba zai taka wata ƙaya ba, ƙaya in ka taka, kun jaraba ce ko, to sai Allah ya karkare maka zunubanka bisa da taka wannan ƙaya da kai. Ƙaya in ka taka, a jarrabi mutum Allah na karkare maka. Misali yanzu rashin lafiya ba jarabawa ba ce, to yana sanya Allah ya wanke wa mutum zunubansa. Ina fata mun fahimta. Kana kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana wa mutane wa'azi cikin jarabawa dan dai a dawo a bi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana jarabawa dan ya mutane wa'azi su gano waye Allah. In Allah ya tashi nuna maka Allah yana son ka da alkhairi, sai Allah ya jarrabe ka da wani al'amari dan ka gano shi Allah shine Allah. To Allah ce wala qad afa ankum, hakikan Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muku. Ad-damir ya'udu ila sahaba, wala qad afa ankum, ay ku sahabban annabi Muhammad, Allah ya yahe muku. To me ma'anar afa ankum? Allah ma'ana Allah ya yahe muku abin da kuka aiwatar na saba wa manzon Allah. Ashe saba wa manzon Allah a rama babban laihi ne. Saba ma annabi babban laihi ne. Wallahi idan annabi ya ce kai kaza, sai kai sabansa, ka sai ka kai abin da yake ba shi ba, to ka saba manzon Allah, kuma irtakabta jarima, kai laihi a musulunci. Akwai buƙatar kai nemi gafarar Allah. Yanzu misali, waye ta daga wando? Na'am, waye ya ce a daga wando? Ya ce izarul mu'min nisfu saqin. Ai manzon Allah ko? Sai ka take wandon ka, to ka sa manzon Allah dan kai laifi. Da kai da wanda aka ce kada ya sha giya ya sha, duk uwa ku ɗaya. Saboda wa in tuti'uhu tahtadu. Sannan kuma in kai manzo, man yuti'ir rasul faqad ata Allah, man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda yawo annabi da'a, to Allah ne wa. Allah ya ce kad ai zina, annabi ce kad a take wando.
Sai wancan yayi zinar, sai wannan ya take wandon, kaga dukkanin su uwa ɗaya ne uba kowa da nashi. Mun fahimci karatun ko? To Allah ce wala qad afa ankum, ku sahabban annabi Allah ya yahe muku. Da haka ba abun zargi ba ne, Allah ya yahe musu bisa saba wa manzon Allah da suka yi akan umarninsa. To mi afullahi, in ji malamai suka ce yahuwar Allah sifatun min sifatihi husna, ɗaya daga cikin sifofin Allah kyakkyawa. Abin da ake yi da afuwullah shine mahwu sayyi'at wa tajawuz an dhunub, shine Allah ya wanke zunubin mutum, kurakuran da ka aiwatar Allah ya wanke su. Kamar da ka san idan aka yi rubutu saman allo aka sanya ruwa aka goge yana zubewa, haka Allah yake zube zunubin bawansa. Sannan kuma Allah yana yafe masa. Kayi laifi an rubuta zunubin, to kuma sai Allah ya ce je na yahe maka. Shine ma'anar afuwallah. To ya za a yi dan annabi Adam ya samu afuwar Allah? Nan duka cikin mu nan muna buƙatar afuwar Allah. Babu wani makhluqi a duniya face da buƙatar Allah ya yahe masa, buƙatar afuwar Allah. Domin jiya da kake sai kai sabon Allah. Shi yasa yana cikin abin da za ka yi ka huta a duniya, ka ɗauki mutane a matsayinsu na mutane, ka aza su a matsayin mala'iku. Idan kana son ka huta a duniya ko ka daina ranka ya daina ɓaci dan an maka, shine ka ɗauka cewa mutane ne kake rayuwa da su, ba fa mala'iku ba ne. Su kuma mutane a ɗabi'a ta ɗan annabi Adam sai ya yi kusa ya ba daidai ba, domin bai cika daidai ba 100 sama 100 bai cika ba, wanda yake da kamala tabtab babu shi. Kowane ɗan annabi Adam da inda yake da matsala a rayuwarsa. Wanda za ka masha Allah mutumin kirki, ku da shi kuna mu'amala, duka mutanen waje suna mu'amala, amma gidansa ba a yabansa. Arama za ka shi zai alkhairi zai dinga mutane waje, amma iyayensu ba su ganewa. Wani zai dinga yi wasu da wasu zai ta yi, amma danginsu ba su ganewa. Kaga wannan illa ce fa qadiha kuma. To duk mutum a duniya na da wata illa tare da shi, ashe yana da buƙatar mi neman afuwan Allah. Daga cikin hanyoyi na samun afuwan Allah, in ji malamai suka ce addu'a wal istighfar, shine yin addu'a, mutum ya dinga roƙon Allah ya yafe masa, ya masa afuwa, ya rangwanta masa, sannan kuma Allah ya gafarta masa. Allah ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Ni Allah ina mai yawaita gafara duk wanda ya tuba, duk wanda ya ba daidai ba. Innama at-tawbatu 'ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Daka in ka tuba Allah yana yahi maka. Abu na gaba shine at-taubatu nasuha as-sadiqa, mutum ya tuba zuwa ga Allah, tuba wanda ba a komawa. Duk abin da kai aiwatar na laihi wanda ba daidai ba, ka gano cewa ba daidai ba ne, to kawa Allah godiya bisa ganar da ke da cewa ba daidai ba ne, kuma karba da shi. Amma ka gano laifi laifi ne ka ci gaba da yin sa, to yafi gano laifin. Kun gane? Allah ya kare mu. Allah ce wa tubu ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Daga tuba, yin tuba na gaske yana sanya Allah ya karkare maka zunubanka baki ɗaya. Abu na uku shine al'afu anin nas. Duk wanda ya maka ba daidai ba, in kana son Allah shi ya maka, dinga yahewa. Allah ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku dinga yafewa, kuna rangwantawa, kuna mai da kuna kau da kai. In mutum maka ba daidai ba, je na yafe masa. Ni fa ina ganin malam ka ce kai da mutum sai kiyama, wallahi ka ja kanka babban mace. Eh, babban mace ka ɗauko. Yanzu saboda Allah, ɗan uwa musulmi mai imani, baka tunani a ce cikin duk taron kiyama a ganka da kai ɗan uwanka musulmi gaban Allah kuna husuma tsakani fa da Allah. Ga ka ka zo ka kai karasa gaban Allah, kawai ya fi sai Allah shi yayi maka. Da kuma zamanto masu wala afina anin nas. Allah yana son masu yahewa. Allah ka yahe muna. Abu na gaba shine al'amalu salihah. Yin aikin kware yana janyo Allah shi yahe ma mutum, ko da ko bai roki gafara, bai nemi Allah shi yahe masa ba. Annabin Allah ke cewa Wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha, ka biyewa kyakkyawan abu da kai da ka biye mummunan abu da ka aiwatar da kyakkyawan aiki. Aikin da kai mummuna, to ka aiwatar da kyakkyawa sai ya shafe mummunar. Yin aikin ƙwarai yana jahe, yana shafe mummunan aiki da mutum ya aiwatar. Yin aikin ƙwarai, karanta Alƙur'ani, sadaka, ziyara, yana shahe wasu laihuka da mutum yake aiwatarwa. Abu na biyar na ƙarshe shine tahqiqut tauhid, mutum ya tabbatar da bauta wa Allah gaba ɗaya, ka zamanto Ahlus sunna na gaske, ba ruwanka da shirka. Idan mutum ya zamanto muwahhid mai kadaita Allah, to iya tauhidin yana jayo Allah shi yahi mutum, ba sai ka riki gafarar Allah subhanahu wataala ba. Allah ce wala qad afa ankum, Allah ya yafe muku, Allah ka yafe mana mu ma. Wallahu dhu fadlin alal mu'minin, ubai subhanahu wataala ma'abucin falala ne wa masu imani. Allah ma'abucin falala ne wa masu imani. Me ma'anar wallahu dhu fadlin alal mu'minin? Wace falala ce kuma Allah ya masu imani? Daga cikin falala da Allah ya masu imani shi ne Allah ya musu falal minna ta musulunci, baiwa ta musulunci. Yanzu nawa duka nan waye ba kuɗi, waye ba da kuɗi musulunta? Wane ne cikin mu ya ba da kuɗi aka ba shi kalmar shahada? Bal ma alhamdulillah, dukkanin mu nan mun taso mun suke yayin musulmai ne, ba wanda aka ba shi kalmar shahada a cikin mu nan. Duk musulmai muka taso muka iske ana ta yi, muka shiga muna ta yi. To kaga wannan ni'ima ce, falalar Allah ce, Allah shi ke musulmi. A ce kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana zuwa aikin haji, wallahi ba karama falala ba ce. Kuma sai Allah ya shirya da kai da shari'arsa, abin da Allah ya ce kai kana yi, abin da Allah ya ce ka bari kana bari. Ka wannan ba karamar falala ba ce. Sannan kuma yahi wadda Allah ya yi musu su masu ba da Allah ce wala qad afa ankum, shi kansa falala ce. Kuma sai Allah ya ba su lada bisa jarabawa. Domin idan mai imani Allah ya jarrabe sa kuma ya yi haƙuri bisa jarabawa, sai an ba shi lada. Eh, kamar ka zo ka zauna ka yi addu'a da ka ce ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka yi min kaza, ko Allah bai biya maka buƙatar ka ba, wannan addu'a da kai ibada ce, sai an baka ladarta. Kun gane? Ka zauna ka roki Allah kaɗai, ka ce Allah ka yi min kaza, Allah ka bani kaza, ko da Allah bai baka ba, ita wannan ladar sai Allah ya baka ita, saboda kayi wata bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To yana cikin fadalarsu kuma cewa Allah duk abin da ya kaddara mutum na alkhairi na rayuwa to alkhairi ne. In musiba ce ma alkhairi ce, in kana ganin shi a matsayin musiba to alkhairi ne, kana ganin shi a matsayin rahama kuma alkhairi ne. To sai Allah ya musu fadalar cewa in wani abu ya same su na jin daɗi, to sai su wa Allah godiya, to sai Allah ya saka musu bisa godiya da suka wa Allah. Idan kuma Allah ya jarrabe su da wata musiba, sai su yi haƙuri, kuma sai Allah ya ba su ladar haƙuri. Allah ka ba mu lada ta masu haƙuri da kuma da ake jarrabawa. Allah ya ce wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin, fadlar Allah wa bayinsa masu imani mai yawa ce. Allah ka kwararo da fadlar ka. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce iz tus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Allah ce iz tus'iduna, kutuna ya ku masu imani, wannan da sahabban annabi Allah yake magana. Allah ya ce iz tus'iduna, kutuna lokacin da kuka arci, domin da yaƙi ya kai yaƙi a Uhud, sahabbai gudu suka yi. Shi Allah ce iz tus'iduna, lokacin da kuka tahi kun arci, wala talwuna ala ahadin, kun juyo, kun gudu, kun baro fagen dagan. Wala talwuna ala ahadin, ba kwa ba mai dibin wani, ba wanda yake lura da wani. War rasul yad'ukum fi ukhrakum, Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana kiran ku. Abin da ya faru, kun nisanci ƙasar yaƙi, kuna masu gudu daga wurin Uhud saboda abin da kuka samu na fashali, na rauni, dalilin abin da kuka aiwatar na saba ma, ko wasu suka aiwatar na saba wa manzon Allah a cikin ku. Allah ce wala taluna ala ahdin, kun tafi kun sa kai, ba wanda ke juyo na kallon dan uwansa. Shi ne wala taluna ala ahadin, ba wanda yake dubi dan uwansa. Me ya kawo? Saboda matsanancin tsoron da suka shiga. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa lokacin da mushrikai suka tsananta al'amari ga musulmai, to sai ya sanya wasu suka yarce, suka rugo da gudu, wasu saman duwatsu, wasu kuma cikin korruka. Ga annabin Allah ya du'ukum, yana kiranku, sai ga manzon Allah a bayan musulmai yana kiransu, yana cewa ilayya ibadallah, bayin Allah ku zo gani, ku zo zuwa gare ni ya ku bayin Allah. Ina ba sa jin manzon Allah sallam. To hakan sai Allah ce fa athabakum ghamman bi ghammin, sai wani abu ya same ku, ku masu imani, wani abu ya same ku na algham. Algham in ji masu suka ce a nan ai fa athabakum fajazakum, sai Allah ya saka muku. Fa athabakum bi ma'ana fajazakum, sai Allah ya sakan ka muku masu imani bisa dalilin sawa manzala da kuka yi na cewa ka ku sabko daga Uhud, kuka sabko ghamman bi ghammin, sai Allah ya saka muku da alghammu. Me alghammu? Shine damuwa da kunci da bakin ciki. Domin kalmar alghammu, in ji malamai suka ce alghammu ana nihin alhuznu shadid, damuwa, matsananciyar damuwa, ko ka ce raɗaɗi wanda ke samuwar zuciya mai raunin, mai ƙarfin gaske, shi ake da alghammu. To sai wani rauni, raɗaɗi da damuwa ya same ku bi ghammin. A nan ne bi ghammin wasu ce a za a fasa shi da fasara guda uku. Fa asabakum ghamman bi ghammin, ay fa asabakum ghammun, fa asabakum ghammun ma'a ghammin, sai damuwa ta same ku akan damuwa, sai Allah ya saka muku da damuwa akan damuwar da kuke da ita. Wace ce damuwar farin? Damuwar farko shine na ba su yi nasara ba, ga kuncewar ganima, kun gani ɗaya kenan ko? Bi ghammin ko bi ghammin nan sai aka ce a shi ne labarin da ake bayarwa na cewa annabin Allah ya mutu. To sai damuwarsu ta ƙaru, sai Allah ya saka musu bisa waccan damuwar ta cewa ga su nan an yi galaba a kansu, sun yi eshek, sannan kuma ga ganima ta kunce musu, damuwa ce. Sai kuma ga wata damuwa ta daban wadda ta fi waccan damuwar girma, shine ana yada labarin cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a mun fahimta? Domin lokacin da aka zo suka ce idan Allah yana son ya yaye mutum damuwa, to Allah yana amfani da damuwa don a yaye mutum damuwa. Kun gane? Allah yana amfani da damuwa don ya yaye mutum damuwa. Ta wace hanya? Idan Allah ya so mutum da yaye masa damuwa, to sai Allah ya amfani da damuwa don yaye wannan damuwar. Misali, abin da ya faru da masu imani a wannan ranar, Allah ya jarabe musulmai da wucewar ganima, an kashe wasu daga cikinsu manya-manya da wasu ko zaɓaɓɓi daga ciki, aka juye aka jima manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kaga wannan damuwa ce ta bakin ciki ne da ya sami wa musulmai. Suna cikin wannan bakin cikin kuma sai ga wani bakin ciki da daban da ya yaɗu cikin mutane, shi cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To sai damuwarsu ta biyu ta ƙaru a kai, don ta biyu ta fi ta farko. Mutuwar annabi ya fi ciwo akan komi a rayuwa. To ana hakan kuma sai Allah ya yaye musu cewa ashe ba haka ba ne abin da ake yada, manzon Allah yana raye. To kaga yanzu Bakin cikin suka shiga na cewa annabin Allah an kashe sa, Allah ya gusar musu da shi. Kaga ba a tunanin magani ma ko kuma an kashe mutane, duk wanda za a kashewa to bai kai annabin Allah ba. Daga tunda manzon Allah yana raye, to duk wanda aka shi abun mai sauƙi ne, tunda shi ya fita to shikenan an kare. Mun gane wannan ko? To shi da Allah ce fa asabakum ghamman bi ghammin. Wasu ka ce a'a, ghamman bi ghammin nan ai ana nihin ghamman ba'da ghammin, damuwa bayan damuwa. Sai da waccan damuwar ta huce, sai kuma Allah ya jarrabe su da wata. Wasu ka ce a'a, ala ghammin. To wannan kuma shine fi tafiya cewa damuwa ce akan damuwa. Ga damuwar an kashe musulmai, ga damuwar an abun nan an ci nasarar a kansu, ga damuwar kuncewar ganima. To kuma bi ghammin, ghammin nabi shine kuma mutuwar manzon Allah da aka yayada. Sai Allah ce likai la tahzanu ala ma fatakum. Allah ya muku haka ne, ya sa an kawo wannan labarin wanda ba na gaske ba, dan dai kada ku damu akan abin da ya kunce muku. Me ya kunce wa masahabbai? Shine an-nasr wal ghanima, cin nasara da kuma cin ganima. To tunda dai an yayada, kadibi Allah ya daifa, suna cikin wani damuwa na cewa ba su ci nasara ba, an kashe musu ƴan uwa, sannan kuma ba su samu ganima ba. Sai Allah ya sa makiya suka zo da labarin ƙarya, shine cewa an kashe manzon Allah. To sai suka tashi daga waccan damuwar, dan waccan karama ce akan mutuwar annabin Allah, sai suka dawo akan damuwa akan rasuwar manzon Allah. To Allah ya haka ne ce likai la tahzanu ala ma fatakum. Suna cikin wannan yanayin sai labari na gaske ya zo cewa manzon Allah yana raye. To wannan sai zamanto duk abin da ke cikin zuciyarsa na damuwa sai ya tafi. Sai ya ce na yi haka ne likai la tahzanu ala ma fatakum, kada ku yi da na sani, kada ku shiga cikin damuwa bisa abin da ya same ku, bisa abin da ya sa ku yi damuwa akan abin da ya same ku. Me ya same su wannan damuwar? Abin da ya kunce musu na ganima da wancan abin da muka ambata, wala ma asabakum, da kuma abin da ya same ku kin a yanzu. Me ya same su a yanzu na bayan? Ai na kashewa da kuma rauni da aka yi muku. Sai Allah ce wallahu khabirum bima ta'malun. Allah subhanahu wataala mai ba da labari ne. Ubangiji subhanahu wataala ai alimun bi a'malikum, Allah ya san duk abin da kuke aiwatarwa. Yanzu zaman da muke muna karatun nan, Allah ya san suwaye da suwaye a nan, suwaye kuma suna ta suna kallon ƙwallo, Allah ya san su. Waye a gidan giya na shan giya, Allah ya san sa. Waye ya tana zina, Allah ya san sa. Waye ya tare diyar mutane a hanya, Allah ya san sa. Alimun bi a'malikum, aikin kowa Allah ya sani. Wani ya takun kuma Allah ya san niyoyin kowa, duk abin da ke zuciyarka ba kama fitar da shi ba, Allah ya sani. Sannan kuma ilimin Allah ilman ne kamilan, ba inda kake ɓoye wa Allah. Sannan kuma Allah zai baka labari da abin da ka ɓoye a zuciyarka, daga babu wani abu da yake ɓoye wa Allah subhanahu wataala. To tunda haka ne, to ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, wa raqibuhu, ku sa cewa Allah yana tare da ku cikin kowane al'amari, yana bibiyar lamuranku. Wattabi'u ma kallafakum, kuma ku bi abin da Allah ya wajabta muku don ku samu dacewa a duniya da kuma gobe alkiyama. A cikin wannan ayar Allah ya ambaci ghamman bi gham. Masu ka ce al-ghammu shine al-hudnu shadid, kamar da muka fassara cewa bakin ciki matsananci, wanda akwai wasu kalmomi guda uku: akwai al-huznu ko al-hazan, akwai al-gham, kuma akwai al-ham. Kuma kalmai ne suke kusa da juna, to akwai buƙatar mu san wa'annan kalmomin. Idan ga an ce alhaznu, to shine ana nihin damuwa akan abin da ya wuce. Idan ka an ce mutum hazinun, to yana ya damu ne da abin da ya gaba ya wuce. Kun gane? Sai ya tuna wani abu na da ya wuce a baya, sai ya bata masa da shi ake cewa alhaznu da larabci. Abin da ka tuna na bayan sai ya bata maka da shi ake kina da alhaznu. Amma alghammu ya ta'allaqu bil hadir, abin da ake yi a yanzu, kuma wani damuwa da ke lulluɓe zuciya, damuwa ne da ke lulluɓe zuciya. Sannan kuma akwai alhammu, shi ya ta'allaqu bil madi bil mustaqbal, shine damuwa da abin da zai zo. Gane? Alhammu shine abin da zai zo nan gaba, sai mutum ya damu da shi. Shi yasa kakka damu da kowane daga cikin su, da abin da ya wuce, Da abin da ake ciki na da a'a, kawai kame da al'amari da Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmar alghammu, in ji malamai, ta zo a Ƙur'ani mai girma a wurare guda bakwai. Allah ya ambaci kalmar Allah alghammu a wuri guda bakwai a Ƙur'ani. Wuri na farin wannan ayar, tun daga Fatiha sai daidai wannan ayar ne Allah ya ambaci alghammu a cikin Alƙur'ani. Allah yake cewa: "Idh tus'iduna wa la talwuna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bi ghammin." Kuma ghamman ɗaya, bi ghammin biyu. Sai kuma aya ta bayanta: "Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan." Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi, biyu kenan ko? Sai suratu Taha, daidai aya ta 40, Allah ce: "Idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi." Uku kenan, ayo, nawa kenan? Hudu kenan ko? Sai wuri na gaba shi da Al-Anbiya'i, Allah ce: "Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi." Sai kuma a suratul Hajj Allah ke cewa: "Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha." To wannan huraren ne kadai Allah ya ambaci al-ghammu. To me yake kawo al-ghammu? Me ke sa mutun damuwa a duniya? Masu ce abubuwa ne guda shida. Abu guda shida ke sa mutum damuwa a duniya. Abu na farin, sabon Allah. Yanzu duk wanda yake zina, duk mazinaci akwai damuwa tare da shi. Duk mai sabon Allah zaga yana cikin wata damuwa ta musamman, kuma sai ya rasa ta ina aka yi wannan damuwa ta zo masa. Sabon Allah yana jayo damuwa a duniya. Ba fa yadda za a yi ka saba ma Allah kuma ka ji daɗi a duniya, bai yiwa. Ɗanka in ya ce, in ka ce kada ya yi sai ya yi, to sai ka hukunta sa. To Allah in ya ce kada ka yi sai kai, sai Allah ya ɗora maka damuwa. Mun gane wannan ko? Abu na biyu, rashin samun abin da mutum yake buƙata na kawo damuwa. Rashin samun abin da ke mutum yake buƙata yana kawo damuwa. Yanzu idan mutum ya yi lissahin cewa fa yau ya kamata wasu kuɗi su shigo shi, ko aka yi masa alkawali, wane zo ka zo ka karɓa, ko za a kawo maka naka ne, aka ce za a kawo maka, sai ba a kawo ba, sai ga mutum ya ɗan fara shiga cikin damuwa. Kuɗin ka ne ba ba a kawo ba, sai mutum ya shiga cikin damuwa. Yarinya ta kake son ta, sai auren bai yi ba, sai ga mutum ya kasa, kaga mutum aran ma, sai kaga mutum ya kasa cin abinci, ya kasa mutane magana, ya yi itizali, ya koma gehe. Mulki ne mutum yake so bai samu, sai ya koma, sai zama masa damuwa. To duk abin da ka nema baka samu ba, in kana son sai ka shiga cikin damuwa. Abu na uku, musiba ta duniya. Musibobi, jarrabawa ta duniya suna jayo damuwa. In mutum ya ɗauko duniya ya ɗora a kansa ko, to bai rabuwa da damuwa. Bal ma in kana son kullum ka rayu cikin damuwa ko, to sa zuciya duniya a ranka, musamman kuɗi. Su kuɗi kakka sa su a zuciyarka, sa su a hannunka. Idan abu ya tsaya a zuciya mala, an samu matsala. Shi yasa kake ganin masoya suna wahala a duniya, saboda abin yana da alaƙa da zuciya. Amma sa shi a hannunka, sa su kuɗin a hannunka, sai ga baka da matsala da su. Mun gane ko? Abu na huɗu da ke kawo damuwa, bashi. Duk mutum mai hankali in ana bashi bashi bai kwana da yana damuwa. Duk mutum mai hankali, ba fa soboliyo ba, a duk mutum mai hankali in ana bin shi bashi damuwa yake yi, bashi yana sawa damuwa. Sannan kuma tunanin gaba, tunanin gaba, mustaqbalkin, future kin mutum yana sa mutum ya damuwa. Ya kamata nan da gaba gaskiya a ce na huce matsayin nan, na yi kaza, shi kansa yana jawo damuwa. Sannan kuma abu na shida, a zarge ka da abin da ba haka, abin da baka yi ba. Zarginka akan abin da baka yi ba yana jayo damuwa. To Allah subhanahu wataala ya raba mana damuwa duniya da alkiyama. Allah ka raba damuwa duniya da alkiyama, Allah ka sanya mu wanye lahiya. To kuma akwai abubuwan da ke sanya mutum, hanyar zaka bi ka rabu da damuwa a duniya. Akwai hanyoyi da ake bi don rabuwa da damuwa a duniya, sai dai kashi babu lokacin ambaton su, sai dai kuma a tarba wani darasi na gaba, wala Allah ba cikin darasi mai zawwa ba, kasantuwar darasin gaba da alaka da, in ya akwai alaka za mu ambato wa'annan ababe Suke janye damuwa a duniya, Allah ya janye muna, Allah ya sanya mu wanye lafiya. Abinda muka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Wa bi hadha alqadar kifaya, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.